Kitabu talaq, littafin saki, huwa ja'izun, shi ya halatta saki, kuma shari'a ce, ba wai wannan ba ne, ba faɗuwa ba ne a zo kamar yadda mutane suke so su ce wai ai kamar saki wani fa, a'a, saki addini. Manzon ke cewa ina yin aure kuma ina saki, fa man ragiba an sunnati me falaysa min. Kawai sunna ce ta manzon Allah. Da haka idan dalili ya zama cewar aure ba zai iya ci gaba da adalci ba, sun ga ba za su iya tsaye da dokokin Allah ba, saki ake yi. Da haka ba wai burgewa ba ne wai ka zo ka ce mu auren mu ba a me saki, mu auren musulmi akwai saki a ciki. Idan aka fahimci ba za a tsere dokokin Allah ba, aka fahimci babu ƙauna a ciki, to da a zo a aikata wani abin da ya fi sakin muni, gara a yi saki, duk da cewar ita ma shari'a ba ta encouraging ɗinsa. An gane me nake nufi? Wani abu ne da aka bi sauran matakai, ana yin saki ɗin, kuma yin sa ɗin kuma sunna ce. Kuma wanda ya kore saki bilkulliya wai dan a samu zaman lafiya da mace, ko kuma ya kawo dokoki wanda ba shari'a ce ta kawo su ba domin ya yi wahalar da me mutane kada su yi saki, to shi ma saba shari'a. Da haka dole a bar mutane da dokokin da shari'a ta ce a kan al'amarin da yake na aure. Bi ma'ana ba za ka zo ka ɗauko doka ba, a'a to idan ka sake ta dukiyarka za a raba biyu a bata, in ka yi kaza za a yi, in kai making ɗin saki ya zama so hard ɗan adam ya yi shi kuma ya wuce shari'a, to kuma za a iya kisa domin a cimma ne buri na rayuwa. Ita kuma shari'a sai ka bar abin yanda yake. Tabbas idan mutum ya saki mace akwai tamattu'i, ban sani ba ko malam zai magana a kai, bari dai mu ci gaba. Ya ce huwa ja'izin, shi saki ya halatta, min mukallafin, daga wanda yake mukallafi. Mukallafi shine baligi, akili, ba yaro ba. Muhtar, wanda yake da zaɓi. An gane? Walau hazilan, koda da wasa ne ka yi shi ya saku. An ce salasu jidduhunna jiddun wa haziluhunna jiddun. Akwai abubuwa guda uku gaske gaske ne, wasan sama gaske ne. In ji Abu Darda'i, at-talaqu wan nikahu wal itq. Haka idan ka saki mace da wasa ya ta saku. In ka ‘yanta mace baiwa da wasa ta ‘yantu. In ka aurawa mutum ƴarka da wasa kai waliyinta ne ta auru. An gane? Wani abu ne. Walau hazilan liman kanat fi duhur. An gane me nake nufi? Amma fa idan wanda ta kasance cikin tsarki, layya musu hafi, wanda bai sadu da ita a ciki ba, domin shine sunna. Kamar yadda ya zo mana hadisi na Abdullahi bin Umar. Ita sunna za ka saki mace cikin tsarkin da baka take ta ba. Bi ma'ana ta idar da hailarta, baka sadu da ita ba, tana nan ko kuma tana da ciki. Shi ma ciki tsarki ne ko da kana saduwa da ita. Wala ko?
Na'am.
Wala tsallaka hafil hailatin lati qablahu, kuma bai sake ta a cikin hailar ta zo gabanin wannan ba. Aw fi hamlin, ko kuma a'a ya sake ta cikin ciki kadista bana, wanda cikin ya me ya bayyana. Duk waɗannan ya halatta mutum ya saki mata. Wa yuharimu iqa'uhu ala ghairi hadhihi siffa, haramun ne mutum ya wato aukan da saki ciki wanda yake saɓanin wannan mai siffar da muka ambata. Dole ta kasance cikin ɗuhuri ko kuma ta kasance cikin wani mai ciki wanda ya riga ya mai ya riga ya bayyana. An gane me nake nufi? To yuharrimu iqa'uhu, haramun ne mutum yayi saki ala ghairi hadhihi siffa, ba a wannan siffar da muka ambata ba. Wa fi wuqu'ihi wa wuqu'u ma fawqa menene? Ma fawqa me? Wahida ne? Min duni menene? Takhallulin raja'atin khilaf warrajihu adamul wuqu. To malaka cewa fi wuqu'ihi, wajen tabbatuwar auren, wa wuqu'i ma fawqal wahida, da kuma aukuwar sakin da ya fice guda biyu, min duni takhallulin, ba tare da an samu wato gaba ba wacce take an yi saki an samu lokaci an kuma yin wani saki an samu, sai ya ce ya saki matarsa mai saki biyu, saki uku. To suka ce takhalluli na raja'a, ba a samu takhalluli na raja'a ba, shine na sake ki na kuma dawo me da ki, na sake ki na dawo da, na sake ki na dawo da ki, wannan daban, ba a samu wannan ba. To ce khilafin akwai saɓani, amma warrajihu adamul wuqu, abin da yake mafi inganci auren bai wanda sakin bai ba. Da haka idan mutum ya tashi ya saki mace sau biyu a lokaci guda, ya ce abin da ya fi inganci wurin malamai sakin mai biyu ba.
Ana mai da shi saki ɗaya ne. Idan kuma mutum ya saki mace a wata siffa wanda ba wanda aka ambata ba, misali ya sake ta cikin mai haila, wacce ya sake ta cikin haila, shi ma a wurinsa yana ganin sakin mai bai yi ba. Amma in ka ɗauko a Malikiya, su suna kallon sa saki ne bidi'i, amma kuma sakin ya me ya tabbata. Su suna iƙa'i, suna tabbatar da saki na bid'a. Haka idan mutum ya saki mace cikin bid'a, sakin bid'a su suna tabbatar da shi, amma wasu malaman suna kallon tabbata wannan sakin cikin haila ko cikin tsarkin da kame sadu da ita, wannan sakin me bai yi ba. Da haka ya zama kawai abin nan. Wallahu a'lam.
Da wani hujja Malikiya suka kafa wancan matsayar?
To akwai hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda shi ne ya saki matarsa a cikin haila. Da ya saki matarsa cikin haila kuma za ka ji bayanin, ina ɗan tsallake ne saboda lokaci. Wato ya saki matarsa cikin haila. Sai manzon Allah yake ce da Umar, muruhu falyuraji'uha, ka umarce shi ya dawo da ita. Hatta tahida, sai ta haila. Summa tadhur, sai ta yi tsarki, summa tahida, sai ta yi haila, summa tadhur, kan ta yi tsarki, summa in sha'a tsallaka, kan in ya so ya sai sake ta. Wa in sha'a kuma amsaka, in ya so me ya riƙe ta ba matsala. Ya ce wa tilkal idda allati amara Allahu an tutalliqu biha nisa. Wannan ita ce iddar da aka yi umarni a saki me mata a cikinta. To akwai ruwayoyi iri-iri. Akwai ruwa da yake cewa habistu laha tatliqatin lati tallaqatuha. Sakin nan da na yi mata na kange shi kenan, na lissafa shi a ciki. Wasu suka ce ruwayan nan bata inganta ba, wasu suka ce a'a ta inganta. Akwai maganganu sosai kan sakin Abdullahi bin Umar. Wasu suka ce tunda an ce muruhu falyuraji'uha, kenan sakin ya me ya tabbata, an ce ka umarce shi ya me ya dawo da ita. Ka gane, kuma ubansa mahaifinsa aka ce umarce shi ya dawo da ita. To sai malamai suke faɗa, wasu kuma suke kara, idan kuma har za a ce a umarci mutum ya dawo da me, ya dawo da mace, to ai ba a yin auren dole. To tun da aka ce ya dawo da ita kuma ta biyo wani tsari na saki, kenan sakin da aka yi a baya akwai me kuskure, don inda ya yi ba za a umarce shi ya dawo da ita ba, za a ce ya yi amma kada ya sake. Kamar zadakallahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara ma kwaɗayi amma kar ka ne, kar ka sake. Akwai irin waɗannan kalmomin. To da haka ya danganta ga yanda su malaman suke ta kallon abubuwa, suna da yawa. In muka ce za mu tambayo waɗannan za mu shiga cikin wani zance. Akwai wasu malaman ma, ba na so mu ja da nisa ne, da suke kallon abin da yake cikin suratul Talaqi da abin da ke cikin suratul Baqara an samu nasa. Shi yasa wasu suke kallon kamar idda za a yi ta ne qabala talaqi ko kuma za a yi ta ba'da talaq. Ana idda ne kafin saki ko kuma ana idda bayan saki. A suratul Baqara, wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna me thalathata quru. Ita kuma waccan suratul Talaqi, fatalliquhunna me li iddatihinna. Kuma da aka tashi gaya Abdullahi bin Umar, sai aka ce wa tilkal idda allati amara Allahu an tutallika biha me annisa. Sai aka nuna masa cewa za ta yi kaza kafin kaza. Ina baku dai misali ne na irin ɗan saɓani, za ka ga wasu na ta maganganu. Abin na da yawa dai, a bar shi. Kada mu shiga cikin kuma wani me wani bugire, mu dai yi karatun da zai fahimce mu, fahimci ɗan abin da za mu fahimta. Ka dai fahimci wajahin Malikiya da kuma wa'annan dai, wallahu a'lam. Kuma wa yaqa'u bil kinaya ma'an niyya, ita saki na faruwa aka yi kinaya. A yi amfani da wata kalma ta nuna saki. A gane, ni aure na da ke ya ƙare, ai saki. Ko kuma wata kalmomi in a kasance wannan kalmar an yi ta da niyyar me saki ne. A gane kire wa bi takhyiri, in kuma aka bata zaɓi, yanzu dai ki zaɓa. Ki zaɓa za ki aure ni ko ba za ki aure ni ba, ta ce ni ki zaɓi saki ko kuma rashin saki, ta ce ta zaɓi saki. Shi kenan aure ya rushe. Idza talatil furqa, idan ta zaɓa a rabu da. An gane, in ji Malam Imam Shaukani. Ina ba fa in ji ni ba.
Idan ka ba mace zaɓi sai ta ce ta zaɓi me? Ta zaɓi rabuwar aure, shikenan. Shi yasa na sha faɗa nake ce da ku akwai wasu abubuwa da daga lokacin da ka gaya matarka wannan kalmar, ka yi haƙuri, yanzu ba matarka ba ce. Ka ce in kin yi kaza auren mu ya me? Ya rabu. Kana kuma in ka ce da mace ki zaɓa tsakanin saki ko kuma me? Ko aure, in dai mace ce ta isa mace, za ta zaɓi saki. Duk sanda take ma. In ya so ta ci gaba da kukanta. An gane? To shi yasa akwai wasu abubuwan da kada ma me kada ka yi. Akwai hatsari a cikin tsakani da Allah. Shi yasa in ka ce da mace in kin yi kaza kin saku, to wallahi ta ma saku dan sai ta yi. An gane? Wani malami na wani waƙa ya ce inna nisa'a nabatna ma'an. Fi ko inna nisa'a nabatna ma'an, ya ce fi hunna hurun wa ba'dul hurr ma'kur. Inna nisa walau suwirna min zahabin fihinna min hafawatil jahli takhyir. Inna nisa mata yunhaina aw khuluqin fa innahu la budda wajibun maf'ulun. An gane? Macen ka ce kar ta yi kaza, yanzu ya zama me? Wajibi. Wani lokacin da ma shi ne ɗan dabarun, shi ne mu'ashara da ake so bil ma'rufi. Akwai abubuwan da ba ka so ta yi ka nuna shi ma kake so. Ko ka nuna baka ba damu ba. Sai ta yi. An gane? Wani lokacin ko hijabin nan in ta fahimci fa gina maka ciwo, in ta cire shi, to in kai wasa haka kawai za ka ga kawai ta cire hijabin. Ba wai don wani abu ba, kai dai ta ɓata maka me? Rai. To shi yasa wasu abubuwan da kake kallo sai ka nuna bai ma dame ka ba. Za ki shiga wuta ne, abu ruwan ka ne ka to sai ka sanar ita na ta fahimci ba kai take ɓata me. Amma daga lokacin da ta fahimci yin abun ɓata maka me? Rai. Wannan faɗan dabaru ne na zaman aure, ban abin nan ba, ya danganta kuma ga mace. Da mace da ku duk matan kuma me? Iri ɗaya ba ne. Wa iza ja'alahu zawju ila ghairihi waqa'a minhu. Haka ma idan sakin mutum ya sanya wa waninsa, ka zo ka ce yanzu na baka dama ka saki me? Matata, sai mutum ya saka, ta tabbata. Ko kuma na baka zaɓin matata ta saku bata saku ba, kai ka faɗa kawai, ya ce ta saku, ta saku, sai ya aure ta shi daga baya. Wala yaqa'u bit tahrim, wato ba ta saki baya idan ka haramta ta. Ka ce anti alayya haramun, wannan baya haramta. Wa rajulu ahaqqu bi imra'atihi fi iddati talaqiha yuraji'uha. Namiji shi ya fi cancanta da matarsa a iddar da ya sake ta, don zai iya dawo da ita. Idan mace suna cikin idda za ka ce ke na dawo da ke, shi kenan ta dawo. Wannan babu abin da iyayenta za su iya yi in dai iddar ta zama raja, in dai sakin ya zama raja'i ne, saki ɗaya, saki biyu, bai kai guda uku ba. Mata sha a duk lokacin ya zo, idza kana talaqu raja'iyyan, idan sakin da ya yi ya kasance saki ne mai wanda ake yin kome. Wala tahillu lahu ba'da salisa, bayan saki na uku ba ta halatta gare shi hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani mijin ba shi ba.